Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Murmushin takaici yayi ya ce, "Wa zaki koya wa hankalin?" Tace, "Kai mana." Yace, "Okay, bismillah, ina jira." Ya faɗa yana gyara tsayuwarsa. Bata yi magana ba ta fara dube-dube. Da sauri Kulut ta ƙarasa gabansa ta ce, "Please, dan girman Allah ka yi haƙuri ka tafi." Da ta san murmushi yayi mata ya ce, "No, babu damuwa, ki bar ta na ga abin da za ta iya." Kulut ta ce, "Ni dai please ka tafi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya buɗe baki zai yi magana, ya ji saukar ruwan kwata a fuskarsa da jikinsa. A hankali ya kalli jikinsa, ya mayar da kallonsa ga Sana. Da sauri Kulut ta sa hannuwanta ta toshe bakinta, haɗi da zaro idanuwanta waje cikin tsoro. Kafin ya yi aune, ta kuma ɗebo ruwan kwatar nan ta ƙara zuba masa har a jikin motarsa. Abin da mai haƙurin da bai iya fushi ba, mutumin da baya son raini da wulaƙanci. Take zuciyarsa ta yi sama, jikinsa ya ɗauki kyarma saboda tsabar ɓacin rai. Kalar idanunsa ya canja, cikin tsuma Kulut ta ce, "Mai Sana, me kika aikata haka?" Ta ce, "Oho, ban sani ba, abin da yayi ne aka yi masa." Ta yi maganar tana kallon sa sheƙeƙe. Cikin zafin rai ya kalle ta ya ce, "Ke, ni kika watsa wa ruwan kwata?" Ta ce, "Eh, idan baka gani ba ne kake tambaya, bari in tabbatar maka." Ta yi maganar tana ƙoƙarin ƙara ɗebo ruwan kwatar. Bata yawo ne ba sai jin saukar gigitattun maruka kyawawa guda biyu ta yi a jere. Yana shirin finciko ta, Kulut ta yi saurin shiga tsakiyarsu. Bata san sanda ta ɗora hannunta akan ƙirjinsa ba, daidai saitin zuciyarsa. Tana tura shi baya, wata irin muguwar faɗuwa gaban Hanash yayi, jin sabon al'amarin da bai taɓa ji ko tsintar kansa a ciki ba. Da sauri ya ja da baya yayin da zuciyarsa ke ƙara bugawa da sauri da sauri. Saboda tsabar ruɗewa, Kulut ta ƙara bin sa tana ƙoƙarin ƙara ɗora hannunta akan ƙirjinsa. Da sauri ya riƙe hannun nata, gudun kar ta sake haifar masa da abin da ya ji. Hannunsa da ya taɓa nata ya sa shi jin wani mugun shock. Saurin sakin hannun nata yana ja da baya. A haukace Sana ta fara neman abin da za ta buga wa Hanash. Sanin halin Sana ya sa a kiɗime Kulut ta kuma ɗora masa hannu akan ƙirjinsa tana tura shi baya. Sororo Hanash ya yi kamar wanda aka cire walaka saboda yadda yake jin gaba ɗaya mood ɗin jikinsa ya canja. Idanuwansa kawai ya zuba wa Kulut yana kallon yadda ta kiɗime gaba ɗaya. Sai da ta kai shi har bakin motarsa ta tura shi ciki, kana ta koma wajen Sana da ke ta faman neman abin duka. Kasa tuƙa motar yayi dan wani iri yake ji a jikinsa. Da sauri Kulut ta riƙe Sana gamgam, ta riƙe ƙugunta ta baya. Murya Kulut ta ɗaga masa tana cewa, "Ka tafi, ka tafi." Jin muryar ta yasa shi dawowa hayyacinsa. Cikin mutuwar jiki yayi wa motar ki ya ja. Kuma har lokacin idanuwansa na kan Kulut. Da sauri Kulut ta tare mai napep ta danna Sana suka yi gida. Tun a harabar gida Sana ta yi cilli da takalmi da mayafinta. Bata nufi ɓangaren Halan ba, ta yi ɓangaren Mamu. Kai tsaye bedroom ɗinsu ta wuce. Mamu na tambayar ta lafiya amma bata tsaya ba. Kai Kulut ta girgiza tana bin bayan Sana da kallo. Kana ta sunkuya cikin nutsuwa ta kwashe kayan da Sana ta yi watsi da su a harabar gidan ta bi bayanta. A falo ta iske Mamu tana kallon ƙofar bedroom ɗinsu. Sallama Kulut ta yi tana shiga cikin falon. Mamu ta ɗaga kai ta kalle ta tana amsa sallamar tata. Kulut na niyyar shigewa Mamu ta ce, "Ita kuma waccan ita da wa?" Kulut ta ce, "Ita da wata mata ne." Ta yi wa Mamu ƙarya don ta san muddin Mamu ta san Sana ta yi faɗa da ɗa namiji sai ta ci ubanta. Mamu ta ce, "Wata mata kamar yaya?" Kulut ta ce, "Ban san sunanta ba. A wajen salon muka haɗu." Ta yi maganar cikin alamun rashin gaskiya. Mamu ta ce, "To da kuka haɗu a wajen salon sai aka yi yaya?" Ta yi maganar irin tana kan Kulut don ta hango rashin gaskiya ƙarara a tattare da ita. "Budurwa ce fa kamar mu, Mamu." Kulut ta faɗa don ta kawar da waccan maganar. Mamu ta buɗe baki ta ce, "Au, ashe fa ku ‘yan mata ne ko?" Kulut ta yi saurin rufe fuska tana niyyar shigewa. Mamu ta ce, "Shi yasa kenan ake son yi wa Mamu wayo?" Mamu ta faɗa tana kallon yanayinta, kana ta ci gaba da faɗin, "Menene ya haɗa ku da matar?" "Kai Mamu, ba fa wani abu ne mai muhimmanci ba." Mamu ta taɓe baki kana ta ce, "Allah ya kyauta, kuma idan na bincika na gano ba ku da gaskiya wallahi kun shiga uku." Murmushin Kulut ta yi ba tare ta ce komai ba. Ta shige ciki wajen sanarta, akan gado ta iske Sana ta haɗa kai da gwiwa tana sharar kukan baƙin ciki, an mare ta gashi bata rama ba. Da hanzari Kulut ta ƙarasa gare ta tana ɗago kanta ta ce, "Mai Sana, menene kuma abin kuka?" Ta yi maganar muryar ta na rawa. Ƙwace jikinta ta yi ta ɗan matsa gefe. Tana ci gaba da kukanta. Cikin sanyin murya Kulut ta ce, "Ni ce na ɓata miki rai?" Sana ta yi mata banza. Kulut ta ce, "Kina son nima na yi kukan ko?" Ta yi maganar muryar ta na rawa. Jin yadda muryar Kulut ke rawa alamar tana son ta yi kuka ne yasa ta ɗago kanta.
Ta zuba mata jajayen idanuwanta. Kulut ta ce, "Wannan duk akan shi ne?" Ta faɗa tana nuna mata hawayen da ke ci gaba da zubowa. Cikin muryar kuka Sana ta ce, "Na tsane shi wallahi, na tsane shi fiye da yadda kike tsammani. Wallahi ban taɓa tsanan mutum sama da shi ba." Murmushi Kulut ta ce, "Har Samoli?" Sana ta juya jajayen idanuwanta ta ce, "Ashe ki har tuna shi ma kike yi." Kulut ta ce, "Ai na jikin ce da ne, ni kuma na san kin faɗi wannan maganar akan Samoli ya fa ƙirga." Sana ta zumburo baki tana cewa, "Allah na fi tsanar wannan akan Samoli. Shi ai bai taɓa marina ba, kuma koma ya taɓa ai shi malamina ne, amma shi wannan fa katilan makatulan ya kama ni ya mare ni haka na a banza. Wallahi ba zan taɓa ƙyale shi ba sai na rama." Kulut ta ce, "Me kuma zaki rama? Marin da yayi min mana, a ina zaki kuma ganin sa ballanta na ki rama? Ai in dai ke raina yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Wato har kina saka ran sake ganin sa kenan ko? Sosai ma kuwa. Ko dan bashin marin da ya ɗauka na san wata rana dole za mu haɗu. Kuma wallahi a duk inda na gan shi sai na rama. Kuma duk yawan shekarun da za a ɗauka." Kulut ta ce, "Alƙawari fa kika ɗaukar wa kanki kenan." Sosai ma kuwa, ki kuma ajiye wannan a cikin ranki. Ni da tashi mu je mu ji shirye-shiryen walimar mu. Sana ta ce, "Bari na yi wanka na canja kaya tukunna." Ta faɗa tana shiga ban ɗaki. Bata jima ba ta fito ta canja kaya. Kana suka fita. A falo suka iske Mamu kamar yadda suka barta. Mamu ta bi su da kallo tana taɓe baki ta ce, "Ikon Allah, har an ji an lallaso ta kenan." Suka yi dariya suna zama akan kujera. Wato duk fushin da ɗaya ta yi da ɗaya ta bata haƙuri take take haƙura. Sana ta ce, "Ai dole ma a haƙura Mamu." Arif ne ya shigo sanye da jallabiya. Sana na ganin sa ta zumbura baki tare da kauda kanta gefe. Dariya ya ce, "Me aka yi wa amaryar mu ne na ga tana ta faman kumbure kumbure?" Sana ta kuma kumburo baki tana kauda kai gefe ba tare ta ce komai ba. Hannayensa da ya ɓoye a bayansa ya ciro ya miƙa wa Kulut kwalin sabuwar waya ƙirar iPhone 10. Ihu Kulut ta yi haɗi da buga tsalle ta rungume shi. Ta ce, "Na gode sosai big bro," ta faɗa tana buɗe kwalin wayar. Hannunta na rawa ta ciro ta daga cikin kwalinta. Sana na ganin wayar ta ruɗe ta miƙe da sauri ta ce, "Yaya, ina tawa? Ke da kike fushi da ni matarmu?" Baki ta turo ta ce, "Yaya, ai na faɗa maka ba na son sunan da kake faɗa min ne." Ya ce, "Wane suna? Matarmu ko amaryarmu mana, kuma ka ki faɗa min ma'anar sunayen." Mamu ta yi dariya ta ce, "Ba ke kaɗai ba, ni ma na yi na yi ya faɗa min ma'anar sunayen naki." Kai ya shafa haɗi da fiddo kwalin wayar ya ɗaga sama don ya waskar da maganar. Cike da murna Sana ta fara tsalle tana rarrake shi tana ƙoƙarin kamo hannunsa don ta karɓi wayar. Jin tana ƙoƙarin canja masa tunani ne ya sa ya saurin miƙa mata wayar yana dariya. Da sauri ta buɗe kwalin ta ga irin ta Kulut ce sak har kwalo. Tsalle ta yi haɗi da faɗawa jikinsa tana rungume shi. Ta ce, "Yaya na gode sosai," ta faɗa cike da farin ciki. Da sauri ya raba ta da jikinsa yana dariyar yaƙi. Fita ta yi da gudu kanta ba ko ɗan kwali ta ce, "Na tafi in nuna wa Anta Halan don ta daina yi mana gori." Kulut ta bi bayanta. Arif ya yi saurin bin bayanta don ya riƙo ta. Ganin gidan akwai ma'aikata maza, amma kafin ya riƙo ta har ta kai farfajiyar gidan. Kulut na biye da ita a baya. Ganin yadda ma'aikata ke kalle Sana ga kanta ba ko ɗan kwali, hakan ne ya saukar masa da baƙin ciki, ya rintse idanuwansa da ƙarfi. Da gudu suka shiga falon Halan suka iske bata nan tana kicin. Da gudu suka bi ta har kicin ɗin, ta baya suka rungumo ta tare da cewa, "Mu ma yanzu mun wuce gori," suka yi maganar suna nuna mata wayarsu. "Wow," Halan ta faɗa, tana karɓar wayoyin daga hannunsu, ta ce, "Wane ne ya siya muku?" Cikin zumuɗi suka ce, "Yaya Arif ne." Halan ta ce, "Kai, masha Allah, amma shine ko yayi kara ya haɗo da antinku?" Ta yi maganar cikin tsokana. Sana ta ce, "Ke da mijinki ya tashi siya miki wayar wa yayi wa kara?" Daga bayan su suka ji muryar Ziyad na cewa, "Zan ci ubanki Sana." Da sauri ta juya bayanta ta gan shi zaune a falo yana kallon labarai. Da alama ma a nan suka wuce shi ba su kula da shi ba. Sana ta kalli Halan ta taɓe baki kana ta ce, "Au, ashe mijin naki yana nan." Halan ta yi murmushi ba tare ta ce komai ba, ta mayar da hankalinta kan wayoyin ta ce, "To yanzu da ya siyo muku iri ɗaya sakar kwalo, ta yaya za ku rinka bambance ta kowa?" Sana ta ce, "Wannan ai ba damuwa ba ce, tunda kayanta nawa ne, kayana ma nata ne, kuma ba yau muka fara yin abu iri ɗaya ba." Halan ta ce, "To, sarkin ba da amsa," ta faɗa tana miƙa musu wayoyin nasu. Da sauri Kulut ta ce, "La, ashe har da SIM card ma." Sana ta ce da gaske tana duba wayar. "Aiko da gaske MTN ne ma a ciki," Sana ta faɗa. Kulut ta ce, "Aiko yanzu za mu buɗe Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter har da Snapchat." Halan ta ce, "To fa ba sabon ba. Ai dama yanzu mun shiga uku." Sina ce ta faɗa hakan tana dariya. Ta ce, "A'a anti, ashe ke ma kina nan." Ta ce musu, "Eh, yanzu zan koma gida. Dama shigowa na yi na ga jikin nata." Sana ta ce, "Oh, ba mu kula da ke ba wallahi." Sina ta ce, "Dama ta ya za a yi ku kula da ni? Hankalinku na kan waya." Duk suka yi dariya.
Hanash na komawa gida kai tsaye ɓangarensa ya wuce. Abin da bai taɓa yi ba kenan a rayuwarsa, ya shigo gida ya wuce ɓangarensa kai tsaye ba tare da ya je ya ga miminsa ba. Kayansa ya cire, kana ya shiga banɗaki ya sakar wa kansa ruwa. Ko wankan ma kasawa yayi, ya fito da towel a ƙugunsa, ya faɗa kan gado, gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa. Wani irin bakon al'amari yake ji yana ratsa shi da gangar jikinsa, gaba ɗaya jikinsa babu daɗi. Wani iri yake jin sa kamar rashin lafiya ke son kama shi, jikinsa duk yayi sanyi, babu abin da yake gani sai yarinyar nan a tsaye a gabansa. Haka ma zuciyarsa ta hana shi sakar da tunaninta, da ya rufe ido ita yake gani tsaye a gabansa. Ko da daddare kasa shiga ɓangaren Mimi yayi, haka ya kwanta bai ci komai ba. Washe gari tun da safe su Sana suka fara shirye-shiryen walima har wajen ƙarfe 2 na rana. Suna aikin haɗa coleslaw, Halan ta ce, "Wai ni kun karɓo ɗinkin ku kuwa? Ban ga kun nuna min ba." Ta yi magana tana ci gaba da goga carrot. Ido suka zaro waje, Kulut ta ce, "Subhanallah, wallahi Anti Halan mun manta ba mu karɓo ba." Da sauri Halan ta kalle ta ce, "What? Wai kuna nufin ba ku amso ɗinkin kayan da za ku sanya ba ko me?" Suka yi tsalle-tsalle da ido. Halan ta ce, "To uban me za ku saka?" Ta kuma tambayar sa a kufule, duk suka yi shiru. Cikin faɗa Halan ta ce, "Wai ba tambayar ku nake yi ba ne?" Cikin sanyin ta Kulut ta ce, "We are sorry our auntie, Allah mun manta ne." Sana ta ce, "Sorry, bari mu je mu karɓo yanzu." Ta faɗa tana miƙewa. Tsaki Halan ta yi kana ta ce, "Duk ku biyun za ku je karɓo ɗinkin naku ko me?" Sana ta ce, "Eh mana." A'a, ɗaya ta je ta karɓo muku ɗinkin, ɗaya kuma ta zauna a nan ta shirya tun da lokaci ya fara ƙurewa. Ta yi maganar ba tare ta kalli inda suke ba. Tsayawa suka yi cirko-cirko a kanta ba su tafi ba, ba kuma su zauna ba. Ta kalle su ta ce, "Uban me kuke jira kuma?" Kulut ta ce, "Don Allah anti ki bar mu mu tafi tare please." Tsaki ta yi ta ce, "Sai ku tafi ai, kuma wallahi ku yi sauri ku dawo, kar ku sake ku ɓata mana lokaci." Halan ta faɗa tana ci gaba da aikin gabanta. To suka ce, kana suka koma ɓangaren mamu, suka sanya riguna marasa nauyi, suka yi rolling kansu da mayafi. Babu direba na hango su ya taso da sauri ya nufo su yana murmushi ya ce, "Manyan gobe fita za a yi ne?" Murmushi suka yi duka su biyun, kana Kulut ta ce, "Eh baba, shagon barista mai ɗinki zaka kai mu." Ya ce, "Na sallar gidan bulo?" Suka ce, "Eh." Ya ce, "An gama manyan gobe, ku shiga mu tafi." Yayi maganar yana ƙoƙarin buɗe musu mota. Sana ta tare shi da murmushi ta ce, "Ka bar shi baba, za mu buɗe da kanmu. Idan mu ba mu buɗe maka ba, ai ba za mu bari kai ka buɗe mana ba." Ta ƙara shi maganar tana zama a cikin motar. Yayin murmushi ba tare da ya ce komai ba ya ja motar suka fita. Gaba ɗaya jikin Hanash a mace yake, kwata-kwata ya rasa abin da yake damunsa. Jinsa yake yi kamar mara lafiya, don ko daɗin bakinsa ma baya ji. Don haka tun jiya bai iya cin komai ba, yanda ya kwanta tun dare daga shi sai towel haka ya kwana. Sai asuba kana ya miƙe yayi alwala ya zura jallabiya yayi sallah. Ya daɗe sosai akan darduma yana azkar da addu'o'i akan sabon yanayin da ya tsinci kansa. A nan kan sallayar ya kwanta, bacci mai nauyi awon gaba da shi, dan bai wani samu isasshen baccin dare ba. Mimi ta kasa zaune ta kasa tsaye, hankalinta yayi mugun tashi, ganin har azahar bata saka Hanash a idanta ba, abin da bai taɓa faruwa ba kenan. Dan muddin Hanash baya ƙasar, baya iya kwana ba tare da ya ganta ko ya ji lafiyarta ba. Tun jiya ta tambayi mai gadi, ya shaida mata ya dawo ya shige ɓangarensa. Tun jiya ta so ta bi shi ta ji ko lafiya, amma sai ta yi tunanin bar ta bashi dama. A hankali ta ɗaga kanta ta kalli agogo, ta ga ƙarfe 2 ne saura, ga Hanash bai fito ba. Jikinta a sanye ta fita ta nufi part ɗinsa. Cikin sanyin jiki ta fara knocking ƙofar. Cikin baccinsa mai cike da mafarkinta ya ji ana buga ƙofar sama-sama. Firgigit ya farka. Cikin sanyinsa ya miƙe zaune yana cusa hannunsa cikin kwantaccen gashin kansa. Jin ana ƙara buga ƙofar ne ya sa shi ɗaga kansa ya kalli ƙofar, ya tabbatar Mimi ce. Dan ya san babu mai zuwa ɓangarensa balle har ya yi masa bugu saboda yana da privacy. Ya hana duk masu aikin gidan zuwa ɓangarensa su gyara masa. Shi da kansa yake gyara kayansa. Ƙara buga ƙofar Mimi ta yi, da sauri ya miƙe a hankali yana ci gaba da tusa hannunsa cikin kwantacciyar sumarsa. A hankali ya buɗe mata ƙofar ta shigo. Idonta na kansa ta ce, "Son, lafiya na je ka shiru tun jiya?" Kansa ya kuma shafawa ya ce, "Lafiya lau Mimi." Ido ta ƙura masa ta ce, "Amma shi ne baka zo ka ganni ba?" Ya ce, "Kaina ke ciwo kuma na sha magani, ban san sanda bacci ya ɗauke ni ba." Ya faɗa cikin sassanyar muryarsa mai daɗin sauraro. Ita ko ƙura masa ido ta yi na wani lokaci kana ta ce, "Are you sure?" Ya ce, "Yes Mimi," yana ƙayataccen murmushinsa mai tsada. Hannunta ya kama yana cewa, "Mu je ki bani breakfast Mimi, yunwa nake ji." Ya faɗa don ya kawar mata da hankalinta daga gano abin da shi kansa bai san takamaimansa ba. Don ya san muddin Mimi ta gano yana cikin damuwa ko yaya, take take tada hankalinta. Dariya Mimu ta yi ta ce, "Breakfast ko lunch?" Ta yi maganar tana zaunar da shi akan sofa. Ya ce, "Ni dai a bani ko ma menene, yunwa nake ji wallahi." Mimu ta yi mamakin yadda yau Hanash da kansa yake cewa a bashi abinci wai yunwa yake ji.
A bowl ta zubo masa farfesun kan naman rago, ta haɗo masa da plantain da chips, ta kawo masa. Da sauri ya karɓa ya fara ci. Yana sanya lomar farko a bakinsa ya ji kamar ya sanya maɗaci. Gudun kar mami ta gane shi yasa ya cusa abincin kaɗan ba don ya so ba. A hankali ya cire hannunsa daga cikin abincin ya ce, "Alhamdulillah, thank you so much, my Mimi." Mimi ta kalli ɗan abincin da ya ci, kana ta mayar da hankalinta a gare shi ta ce, "Har ka yi me?" Murmushi ya yi, wanda ya fito da kyawunsa sosai ya ce, "Na ƙoshi Mimi," ya faɗa cikin shagwaba. Mimi ta ce, "Ni dama na san ba wani cin abinci za ka yi ba." Ya ce, "Mimi, na ci sosai fa, duba ki gani." Ya yi maganar yana nuna mata cikinsa. Dariya ta yi ta ce, "To shi kenan son, yanzu kuma ina zuwa?" Ya ce, "Kai Mimi, duk inda za ni sai kin tambaye ni, yanzu fa na girma." Ya yi maganar a shagwabe. Mimi ta ce, "Okay. To ƙato, a dawo lafiya, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin ya Allah mai Mimi, thank you so much." Kana ya fita. Bedroom ɗinsa ya koma ya watsa ruwa, ya sanya riga ƙarama da tricota. Sannan ya sanya rufaffen takalmi. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san an ci uwar kuɗi a wajen siyan kayan jikinsa. Kayan sun yi mugun yi masa kyau da amsar cikakkiyar surar jikinsa mai zati. Kana ya feshe jikinsa da manyan turarurruka masu tsada. Idan ba Hausa ya ba sai ka rantse mutumin Indiya ne. Ya ɗauki key ya fita. Yana driving idonsa ya sauka akan wasu yara ƙanana da ke ta faman ƙoƙarin tsallaka titi, amma motoci sun hana su. Abinka da mutum mai kyakkyawar zuciya. Ya koma gefen titi ya yi parking ya fito ya riƙe hannun yaran ya tsallakar da su. Yaran suka yi masa godiya sosai. Har ya shiga mota suna ɗaga wa juna hannu. Ya shiga motar zai yi mata key kenan ya hango wata tsohuwa tana bara a bakin titi. Kasancewar Hanash mai tsananin tausayi da taimako ya sa shi fitowa ya nufi inda tsohuwar ke zaune da niyyar bata sadaka. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi